Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san kada ki damu, alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ki wasu da zan kula da ke, sanda kika min nisa ba za na iya komai ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Zara ta shiga gida da gudu inda ta sa wa mahaifiyarta Hajiya Hadiza kuka. Tana faɗa mata waya maganar aurensu da Khalifa ne. Nan mahaifiyar tata take ci gaba da bata haƙuri, take cewa ta yi magana da Hajiya Firdausi kuma ta ce za ta yi masa magana. Nan Zara take bayyana wa mahaifiyar tata cewa gaskiya ita duk yadda za a yi gara a aura mata shi, domin tana masifar son sa. Kuma gashi a yau ya ganta a cikin wani hali wanda bai kamata ya ganta ba. Nan take Hajiya Hadiza take cewa, ke ma dai Zara kin yi ganganci, me yasa za ki tsaya a hanyar da mutane ke wucewa? Wai ke ma menene kike son wannan yaron ne? Ki haƙura mana tunda ya ce baya son ki. Zara ta ƙara fashe mata da kuka tana cewa ita dai gaskiya Khalifa take so, don haka a bata shi, idan ba haka ba komai zai iya faruwa. Mahaifiyar tata ta lallashe ta ta ce insha Allahu za ta je ta samu mahaifiyar Khalifan domin su tattauna akan maganar. Don dama suna yin maganar, amma sun kai wajen wata 2 ba su yi wannan maganar ba. Jin daɗin hakan ya sa Zara ta dinga murmushi har bacci ya kwashe ta akan cinyar mahaifiyar tata. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dr. Khalifa kuwa ko da ya isa main falo nasu bai ga kowa ba. Sai mai aikinsa Asabe da take gyaran wurin. Ta yi saurin gaishe shi ya amsa, sannan ya wuce ɗakinsa. Ya yi wanka ya fito. Ya dawo falon ƙasa. Ya sa Asabe ta haɗo masa kofi. Bayan ya gama ne ya koma samansa ya yi brush. Ya dawo ya kwanta tare da lumshe ido yana tunanin abubuwan da suka faru yau tsakanin Hindu da kuma Zara. Ba ƙaramin haushi ya ƙara ji ba. Sam na Zara bai dame shi ba akan na Hindu. Don gaskiya ko ma yaya ne ba zai bari tana tarayya da Kamis ba. Zai san yadda zai ɓullo wa al'amarin. Don ba zai ƙyale ta ba ta jawo musu surutu a danginsu ba. Don haka dole ne ya je ya sanarwa da Mama Zainab halin da Hindu take ciki, akan a kula da mutane irin su Kamis ɓata gari. Sannan dole ne shi ma ya je ya yi mata gargaɗi a karo na farko akan wannan Kamis ɗin. Duk da dai ba shiga harkar ta yake ba, amma wannan kamawa ta yi, dole ne ya je ya same ta. Da wannan tunanin barci ya ɗauke shi, ba tare ma da ya kashe laptop ɗinsa ba da ya bari a kunne tun lokacin fitowarsa daga wanka. Sakamakon fara duba wasu abubuwa da ya yi yana turawa Dr. Hassan game da kayan aikin da za su ƙara a asibitinsu. Daga haka kuma ya sauka cin abinci, sannan gashi da ya dawo bai bi ta kanta ba har ya kwanta don ya gaji sosai. To, yau ta kama Juma'a. Bayan an sako daga masallaci, Dr. Khalifa ya tafi kai dadinsa airport. Ba tare da jimawa ba sai ga Hajiya Hadiza ta shigo gidan. Ta sa'a kuwa Hajiya Firdausin tana zaune ita kaɗai a falo tana kallo. Tana ganin ta cike da farin ciki ta ce, "Aminiyar, sannunku da zuwa." Hajiya Hadiza ta ce, "Yauwa aminiyata." Sosai Hajiya Firdausi ta ga yanayin Hajiya Hadiza a sauye. Nan take ta matso kusa da ita ta ce, "Aminiyar, duk yadda aka yi kina cikin damuwa. Faɗa min me ke damun ki ne haka?" "Wallahi ke dai bari Hajiya Firdausi. Batun yarinyar nan ne fa Zara. Gaba ɗaya ta ƙara ruɗewa. Wai ita dai Khalifa, Khalifa dai. Ni gaba ɗaya wallahi al'amarinta ya fi gaban tunanina. Dan jiya fa da ƙyar na samu na shawo kanta. Shi ne fa na ce bari na zo yanzu. Na ji Allah ya sa dai kin shawo kan ɗan lelen naki." Hajiya Firdaus ta ce, "Komai ya zo ƙarshe aminiyar. Da zarar Alhaji na ya dawo zan same su mu tattauna maganar bikin nasu. Kada ki damu, ko ya amince ko bai amince ba dole ne ma ya aure ta. Don kaf garin nan ba ni da aminiyar ƙwarai kamar ki." Cikin farin ciki Hajiya Hadiza ta ce, "Yauwa aminiyata, wallahi har na ji daɗi, hankalina kuma ya kwanta. Kin ga yanzu sai na mafaɗa wa Zara. Amma na ji kin ce Alhaji Muktar baya nan.
Ina ya je ne? Firdausu ta ce, ya je Singapore. Ma'aikatarsu ce ta zaɓe shi, ta tura shi wani aiki har na tsawon wata 4. Hajiya Hadiza ta ce, oh, yanzu na ji batu, amma fa ya kamata ya san da maganar auren kafin ya dawo. Hajiya Firdausu ta ce, na fara yi masa maganar ai, amma ya ce na bari sai ya dawo, sai a yi komai. Don na riga da na ce masa Khalifa ɗin ma ya amince da maganar. Don idan ya san Khalifa baya so, ba zai taɓa yarda a yi auren ba. Don shi sam bai lamunci abin da zai takura Khalifa ba, ko ya yi shi ba tare da son ransa ba. Shi yasa na yi masa siyasar cewa tuni Khalifan ya amince. Shewa suka yi tare da tafawa. Hajiya Hadiza ta ce, shi yasa nake jin daɗin hulɗa da ke wallahi sama da kowa. Nan suka ci gaba da tattauna batun. Misalin ƙarfe 4 na yamma Hindu ce zaune a ƙofar ɗakinta. Ta baje kayan makeup ɗinta sai kwalliya take yi. Nan take sai ga Sa'a ta shigo ta same ta. Bayan ta zauna a gefenta ta ce, kai ƙawata, wannan kwalliyar fa sai ka ce wacce za ta fadar shugaban ƙasa? Ko kuma in ce wacce za ta je gasar zaɓen sarauniyar kyawawan duniya? Ƙawata kenan, ba kya gajiya da makeup a fuskarki. Duk wannan ɗanyen kyawun da kike ɗauke da shi, amma ki ce sai kin ƙara da shafe-shafe? Fari Hindu ta yi da idanun nan nata masu tsananin haske kamar madara. Ta dubi Sa'a ta ce, ke ma fa kin sani yin kwalliyar nan fa ƙawata a jini na take. Dan mace daman ai da ƙwalisa aka santa, ko ba haka ba? Zuba mata idanuwa Sa'a ta yi kawai tana kallon tsabar kyawun da Allah ya mallaka wa Hindu. Abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane game da Hindu shine yadda take da zagayayyar fuska, ba doguwa ba ce, sai manyan fararen idanun nan nata da su ne suke ƙara haskaka fuskar tata, tare da ɗan hancin nan nata mai kyawun gaske wanda ya dace da fuskar. Ga leɓɓanta jajir da su masu laushin gaske, haƙoranta ma farare ne tas reras da su. Jin da Sa'a ta Hindu ta taɓo ta tare da cewa, haba ƙawata, wannan kallon ƙurillar fa. Dariya Sa'a ta ce, kallon kyawunki nake ƙawata. Wallahi ƙawata, kin ji daɗinki. Ki gode wa Allah da kyakkyawar sigar da ya miki ta ko'ina. Kafin Hindu ta ce wani abu sai ga kira ya shigo wayarta. Ganin sunan Musaddiq ne ya sa ta sakin ɗan tsaki tare da faɗin, ho, kai, na tsani naci wallahi. Haba dan Allah, ni na manta ma mun yi da shi yau ne zai zo. Ɗaukar wayar ta yi ba tare da ta ce komai ba, sai shine ya ce, ranki shi daɗe gimbiyar mata. Ga ni fa a ƙofar gida na iso, ke kawai nake burin gani. Cikin zuciyarta ta ce, jibe shi dan Allah, an ce maka ina son namiji mai tumbi ne? Amma a fili sai cewa ta ce, ok, ba ni 20 minute kawai, gani nan zuwa. Daga haka ta kashe wayarta, sai da ta ƙara ɓata sama da mintuna 22 wajen gyaran fuskar nan tata. Tana ta faman ƙalƙale-ƙalƙale da goge-goge. Sannan suka miƙe ita da Sa'a, ta shiga ɗaki ta iske mamanta a zaune, tana ninkin kayan Baba Ismail da Hindin ta gama wanke masa ɗazu. Ta ce, Mama, zan ɗan fita nan waje, Musaddiq ne ya zo. Da to mama ta amsa mata, amma hararen mama ba ta jin daɗin yadda take barin Hindu tsayawa da samari, tunda ta san tabbas ita matar aure ce tun tana jinjirarta. Hindu ta ce, wayyo Sa'a, wallahi fitsari nake ji, gashi mayan ya ishe ni da waya. Je gidan Allah ku ɗan fara gaisawa kafin na gama. Da to Sa'a ta amsa mata, sannan ta fita tana wa Hindu dariya. Tana fitowa daga bayin ta sa wa ƙafafunta ruwa tare da tsane su da wani ƙaramin towel. Ta nufi ƙofar fita kenan ta ga an turo ƙyauren gidan tare da shigowa kai tsaye kamar yadda ya saba. Dr. Khalifa kenan, ƙin matsawa ta yi don ta ba shi hanya. Sannan kuma ga mamakinta ta ga ya tsaya cak a gabanta ba tare da ya wuce ba kamar yadda ta tunani. Sai ma wani kallo da yake ban ilahirin jikinta da shi, bai kuma tanka mata ba. Daga ƙarshe dai sauke idanunsa suka yi a cikin na juna na tsawon daƙiƙu 5. Sannan ya kau da fuskarsa daga tata bayan ya sake turɓune fuskarsa, ya matso sosai gabanta, har numfashinsa na sauka a saman goshinta don ya fi ta tsawo. Kallon takaici yake ƙara binta da shi, wai shi kam yarinyar nan mai ta ɗauki kanta ne. Dubi yadda doguwar rigar da ta saka ya matse mata jiki. Da ƙyar ma take numfashi, tsabar matsewar da rigar ta yi. Sannan ta ɗauki wani matsiyacin gyale wanda da shi da babu duk ɗaya, amma a haka take tunanin fita waje. Ganin yana shirin ɓata mata lokaci akan tsare ta da yayi ya sa ta damuƙe fuska tare da ɓalla masa harara. Bayan murguɗo baki da ta yi a yatsune, ta yi nufin bi ta gefensa don ta yi wucewarta.
Babu zato kuwa ta ji ya sa wani mugun ƙarfin damatsan hannuwansa ya maido ta gabansa, ya ajiye kamar wanda ya ɗauki 'yar tsana don ba ta da nauyi samsam. Da ƙyar ya daure ya buɗe bakinsa cikin kakkausar murya ta ji ya ce, "Ko zan iya sanin menene haɗinki da ɗan iskan yaron nan Kamis?" Tunani ta shiga yi, wane ne kuma Kamis? Don ita kam har ga Allah ma ta manta da zancen wani Kamis. Don haka ta zuba masa idanunta ita ma tare da cewa, "Ni fa sauri nake zan wuce, ka bani hanya ana jira na a waje. Sannan ni kuma ban san wani Kamis ba, don haka ni ka sake ni, tunda ba 'yar iska ba ce da za ka kama hannuna ka riƙe." Ta yi maganar tana faman hararsa. Cikin fusata ya ƙara fusgota tare da danganta ta da bango ya ce, "Oke, ni ne ɗan iskan kenan?" Ya tsine fuska ta yi ta ce, "Ni ka rabu da ni ko na kira maka mama wallahi." Ji yayi kansa ya sara masa sakamakon hayaniyar da take sa shi ba tare da ya saba ba. Shi yasa ya cillar da ita gefe guda. Ta yi saurin dafe ƙasa. Ta miƙe kenan ta ji muryar mama na cewa, "Ya ilahi, me ke faruwa ne kuma haka a tsakaninku?" Tsugunawa ya yi tare da kama kansa da ke barazanar fashe masa lokacin da ya ga Hindin ta fice daga gidan bayan ta gama jifarsa da wani kallo wanda ya fi kama da kalmar nan ta cewa na tsane ka fa. Riza idanunsa ya yi tare da shiga da na sanin shiga harkar yarinyar da ya yi mara kunya, don da bai shiga harkar ta ba da ba zai jawa kansa ciwon kai ba. Da ƙyar ya samu ya miƙe tsaye tare da fita daga gidan ba tare da ya ce wa Mama Zainab ɗin komai ba. Ita ko ta bi shi da kallon mamaki na me ke faruwa ne ga lamarin Khalifa da Hindu. Me yasa ba sa ga maciji a tsakaninsu? Allah ya kyauta shine abin da kawai Mama Zainab ta faɗa ta juya ta koma ɗaki don ci gaba da ninke kayan wankin, don dama hayaniyar maganar su ce ta fito da ita. Don ta san su ne daman tunda sun kwana biyu ba su yi ba. Lokacin da Khalifa ɗin ya fito waje ya yi matuƙar mamakin ganin Hindu tsaye bakin motar Musaddiq. Dama Musaddiq ya santa ne? To idan ya santa, ta yaya bai taɓa ganin su tare ba? Tambayar da yake wa kansa kenan. Sam ji yayi baya iya shiga gidan kamar yadda ya yi niyya, sai ma samun waje yayi a nan cikin barandar gidan tasu inda suke zama akan fararen kujerunsu shi da abokansa. Bayan ya zauna akan kujera tare da ɗora ƙafafunsa bisa wata kujerar yana girgiza su, ya juya daidai saitin inda su Hindu ke tsaye yana kallon su. Zuciyarsa na masa wani tuƙuƙi yana jin babu daɗi. Amma ba za ka taɓa cewa ya damu da su ba bare ya kalle su. Amma kuma duk rabin hankalinsa na wajen, duk da fuskarsa na ga kan wayarsa da ya tsira wa ido yana lallatsa ta. A can ɓangaren su Hindu kuwa sa'a na tafiya Musaddiq ya juyo tare da ƙurawa kyakkyawar fuskar Hindu ido. Ya saki murmushi ya ce, "Allah ya sa idan mun yi aure na samu kyakkyawar yarinya mai kama da ke sak." A yatsuna Hindu ta ce, "Gara da ka ambaci ‘ya mace." Cikin ‘yar dariya ya ce, "Ba kya son ki haifi baby boy ne?" "Ƙwarai ka faɗi kanka tsaye, ni mace nake son haifa." Kama baki Musaddiq yayi ya ce, "Lallai gimbiyar mata a gaishe ki. Gaskiya kam kina son ‘ya'ya mata na ga alama." Ya ƙarashe maganar tasa tare da rufe murfin motar ya fito da wani ɗan babban kwalin waya ya miƙa mata tare da cewa, "Ga barka da Juma'a, amma don girman Allah kada ki ce ba kya so don na san halinki." Murmushi Hindu ta yi ta saci kallon inda Dr. Khalifa yake zaune don tun wucewarsa take satar kallonsa har inda yake zaune. Don haka wata zuciyar ta ce mata, "Ki karɓi kyautar wayar nan mana Hindu, ko don ki ƙara ƙona wa ɗan rainin hankalin can rai." Take ko ta miƙa hannu ta karɓa tare da furta kalmar nagode. Haka Musaddiq ya ta hira, ita kogin biyar sai wacce ta ga dama sannan take zaɓar maganarsa ta ba shi amsa. Har ta gaji da tsayuwar ta dube shi ta ce, "Zan koma gida Musaddiq, ka san bana jimirin tsayuwa." Murmushi yayi ya ce, "Na sani gimbiyar mata, amma sai yaushe zan samu alfarmar sake dawowa don na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki?" Sai da ta ɗan sake yatsuna fuska sannan ta ce, "Ko ma menene ma yi waya." Daga haka ta juya ta shige gidan Baba Ɗahara. Shiko ya bi bayanta da kallo don gaba ɗaya yarinyar ta yi ta ko'ina. Sauke ajiyar zuciya ya yi tare da shiga motarsa ya ba ta wuta tare da nufa hanyar gidansu da yake can ƙasan layin gidansu yake. Tun lokacin da Khalifa ya ga Hindu ta karɓi abin da Musaddiq ya bata, duk da bai san ko menene a ciki ba, amma sai da ya ji babu daɗi a ransa.
Daga ƙarshe ya ga abin zai jefa shi tunani, hakan ya sa ya taɓe baki kawai, ya ci gaba da daddanna wayarsa. Daga can ya jiyo muryar Yunus na cewa, "Ya dai abokina, na ganka kai kaɗai a zaune a nan haka. Amma to na yi mamaki, don na san baka zama kai kaɗai a wajen nan, ko kana jiran wani abun ne?" Dubansa Khalifa ya yi, sannan ya samu ya buɗe bakinsa ya ce, "No Yunus, kawai dai ina ɗan hutawa ne." Gyara zama Yunus ya yi ya ce, "Yauwa, ko da na ji. Amma ya na ga baka shirya zuwa ƙwallo ba, na ga baka sa kayan ba, gashi kuma duk sauran abokan namu sun shirya." Sai da Khalifa ya ɗan mammatsa gefen kansa da yatsunsa guda biyu, sannan ya furzar da iska ya ce, "Yunus, ban sanya aka yi ba na jin daɗin zuciyata ba ne da jikina, ina tunanin zazzaɓi ke son kama ni." Yunus ya ce, "Subhanallah, in ko haka ne ya kamata ka shiga ciki ka sha magani ka ɗan kwanta." Girgiza kai Khalifa ya yi tare da cewa, "Zan je na buga bol ɗin, ba na son na kwanta kar zazzaɓi ya saukar min. Gara na je na ɗan motsa jikina, ko zan samu ƙarfi. Bari na shiga na shirya, yanzun nan zan fito." Ya yi maganar yana mai miƙewa tsaye. Yunus ya ce, "To tun da ka ce hakan, ai babu laifi." Bai jima ba sai gashi ya shiryo cikin wasu fararen kayan ƙwallo masu ratsin baƙi, wanda suka yi matuƙar ƙara haskaka surar jikinsa. Duƙawa ya yi tare da ɗaure igiyoyin takalminsa sannan suka wuce filin ƙwallo. Hindu kuwa tana shiga gidan Baba Ɗahara, ta iske ta tana toya ƙuli-ƙuli, wanda ƙamshinsa duk ya cika wajen. Da saurin Hindu ta ajiye gyalenta da kwalin wayar ta isa wata kujera da ke gefen ta Baba Ɗahara ta zauna tare da faɗin, "Tsohuwa, ya na ga ƙulin yau kaɗan ba kamar na kullum ba?" Baba Ɗahara ta ce, "Ke dai bari Hindu, wannan ƙulin na alƙawari ne. Yau muka yi da su za su zo su karɓa, da yake jiya suka zo suka ɗauki wani. Shine nake sauri na ƙarasa toya musu wannan. Na je gidan bikin nan gobe da wurwuri." Hindu ta ɗan lakuto tunkuzar da ƙaramin yatsanta guda ɗaya ta sa a bakinta ta tsotse sannan ta ce, "Biki za ku yi ne tsohuwa?" Baba Ɗahara ta ce, "Ka ji yarinyar nan kuma dai. Kadda kin mance da bikin Zinatu na 'yar ƙanwata wanda za a fara shi gobe." Zaro idanuwa Hindu ta yi ta ce, "Allah kuwa tsohuwa na manta, ashe gobe ne ake fara bikin." Baba Ɗahara ta ce, "Ai kwa dai gobe ne ga mai yawancin rai." Matsawa Hindu ta yi tare da riƙo ɗaya hannun Baba Ɗahara ta ce, "Yauwa tsohuwa, wani taimako nake so ki min a wajen mama. Don Allah kamar yadda kika saba yi min kin ji?" Da Baba Ɗahara har ta janye baki tana wa Hindu kallon hadarin kaji, irin dai yadda tsofaffi ke karkace fuska, amma tana jin Hindu ta sako mata batun Baba Yawale a ciki, tuni ta saki fuskarta. Don Baba Ɗahara tana matuƙar ƙaunar Baba Yawale ba kaɗan ba. Duban Hindu ta yi ta ce, "Ina sauraron ki. Allah ya sa dai ba wata ƙaryar za ki sa ni na je na wa babarki ba, kamar yadda kika saba sa ni ke da Sa'a. Ni dai dan Allah ku daina sa ni yin ƙaryar nan haka, don shekaru na ja suke. Farin ciki na ne kawai in ga kun fiddo da mazajen aure, mu yi mu aurar da ku, ko ma huta da yawon nan naku na babu gaira babu dalili." Farihin da ta yi wa Baba Ɗahara ta ce, "Kai tsohuwar nan, ba kya iya cin ribar zance wallahi. Jiya fa na je wa da Baba Yawale da maganar aurenku." Tuni Baba Ɗahara ta wangale baki tare da ajiye tunkuzar da ke hannunta, ta sake duban Hindu ta ce, "Kan 'yar nan Hindu, faɗa min to yaya aka yi, me ya ce miki?" Ɗan conono baki Hindu ta yi ta ce, "Kafin na faɗa miki komai, ina fata dai za ki yi mana yadda muke so ko Baba Ɗaharas?" Cikin dariya Baba Ɗahara ta ce, "Ka ji ja'irar yarinya da wayo, wato so kike mi ba ni gishiri na baki manda ko? Yawwa Baba Ɗaharas, kin je gano. Kin gane ko? So nake da zarar kin gama toya ƙwalin nan, ki je ki samu mama ki mata bayanin mu ma za mu je wa Zinatu walima gobe. Na san tunda ke ce kika yi mata maganar da kanki za ta yarda, kin ji? Don Allah Baba Ɗahara, please, ni da Sa'a za ki ce mata za mu je." Kama baki Baba Ɗahara ta ce, "O ni yaran zamani. To kenan ina kuka yi niyyar zuwa? Tunda dai ba wajen bikin Zinatin kuka yi niyyar zuwa ba." Murya ƙasa-ƙasa Hindu ta ce, "Kin gane ko Baba Ɗahara? Wallahi fatin wata classmate ɗinmu za mu je gobe. Kuma idan na ce wa mama fatin wata zan je, na san ba za ta bar ni na je ba. Don Allah ki taimaka mana, kada ki sa mu ji kunyar ƙawar nan tamu. Kuma wallahi ta yi masifar yarda da mu a matsayin manya-manyan ƙawayenta." Baba Ɗahara ta ce, "Manyan abokai shegantaka ko manyan 'yan bokon zamani?" Hindu ta ce, "Wayyo Baba Ɗahara, Don Allah kada ki yi mana haka. Wallahi fa idan baki je ba, ni ma ba zan faɗa miki abin da na shirya game da auren ku ke da Baba Yawale mai ran ƙarfe ba. Sai da Baba Ɗahara ta harare ta sannan ta ce, to na ji zan je, amma sai da daddare, kafin nan na gama tuyar nan. Da sauran Hindu ta ce, in dai za ki je ɗin ai babu matsala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya sani